Bismillahirrahmanirrahim. Manal, babi na 81. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda muke ce muku. Kusan ƙarfe 3 na rana kuwa yayar mami ta iso gidan. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. A lokacin kusan kowa yana a sashensa, don hatta AA yana sashen Ummu. Daga sallar azahar da ya samu ya iya fita yau, shi da sauran 'yan uwansa sai suka wuce sashen Ummu ɗin. Manal dai tana ɗaki tun da ta ji motsinsu ta ƙi fitowa. Sai ma ta kwanciyar ta baccin dole. Daga baya kuma baccin na gaskiya ya ɗauke ta. Mami da kanta ta fito ta tarbi 'yar uwarta, kai sai kuma sashen da suka wuce. Suna daidai gif da windo ɗin Momi da ke kallon sashen Mami ɗin, sautin dariyar su Fauzan ta shiga kunnuwansu. Kasa haƙuri suka sai da suka leƙa. Aiko idanuwansu suka gano musu zaratan mazajen 'ya'yan na Ummu zagaye da ita tana ba ma AA abinci a baki. Daidai kuma lokacin babban yaya shi ma ya buɗe nasa bakin wai sai ta bashi. Shi ne suka sanya dariya. Shi ma Fauzan ya ce ba zai yadda ba, ya je aka bashi. Kai da kaga fuskar Ummu ka san cike take da farin ciki. Haka su masu babban yaya. Farin cikin Ummu ɗinsu ya saka fuskokinsu bayyana murmushi na musamman. Musamman ma shi da AA da ba cika son yin dariya suka yi ba sai sun so. Fu mami ta wuce sashen ta, zuciyarta na tafasa. Ko da suka shiga ɗaki sai ta sakar ma yayarta kuka. Ita kanta yayar ta wata irin masifa take ji na taso mata daga ƙirjinta. Amma dole ta danne ta shiga lallashin mami da nuna mata kuka fa ba shi ne mafita ba. Dole su san abin yi don lamarin nan na Ummu fa na neman zame musu ɗan zane. Don tabbas ta riga da ta gama mallake zukatan yaran da salon makirci. Kamar yadda suke fassara soyayyar Ummu ɗin akan su AA. Sai dai kuma wannan nasu mummunan zaton ne kawai. Don ita dai baiwar Allah Ummu har cikin zuciyarta ne. Hasali ma takan manta cewar ba ita ce ta ɗauki cikin su AA ta naƙudar su ba, saboda yadda ta sakankance matuƙa. Ne kwa na ce ina gaisuwa dangin mami. Sun taru sun tattauna kafin suka yanke shawarar yayar mami ta tunkari Abba da batun. Sun tattauna sosai kafin suka yanke shawarar yayan mami ta tunkari Abba da batun cikin hikima. Hakan suka yi. Bayan sallar la'asar Abba ya dawo gida, mami ta yi mata rakiya har sashensa. Bayan sun gaisa cikin mutunta juna, dan akwai 'yar kunyar surukuta a tsakaninsu, duk da kuwa Abba ya girme ta sosai. Amma yana mata ne saboda dattako. Cike da kissa tana murmushi take faɗin: "Ku kam kamar akan ku aka fara aurar da auta? Yanzu bayan shagalin Kano ba za ku bar mu mu huta ba? Wani satin kun ce za ku yi wancan kuma." Cikin danna takaici da ƙyar mami ta ƙaƙaro murmushi tana ɗan taɓa baki. "Ai jikinsu ne zai gaya musu, don ni kam na yi na Allah da na je muku kwanan ma. Amma da za ku tausaya ma kanku da kun bar shi sai ku haɗe duka." Cikin rashin damuwa Abba ya yi ‘yar dariya shi ma tare da faɗin: "Ai ku kwantar da hankalinku, bikin ma ranar Saturday ɗin ma da wahala zai yiwu. Dama yau nake son zama da ku akan zancen, don a yau da safe baba ya kira ni. Ya kuma tabbatar min zuwa gobe shi ma zai samu mutanen gidan naku. Don ban yi zaton ma Anti Babba za ta zo ɗin ba." Ya ƙare maganar yana kallon Anti Babba da ta wani irin ɗagowa tana kallonsa. Wani irin harmutsawa zuciyar mami ta yi. Da ƙyar Anti Babba ta iya saita yanayinta, cike da dakiya ta kalle shi ta ce masa: "Lafiya dai ko Abban Fadil?" Dan dama haka take kiransa. Gyara zamansa Abba ya kalle ta kana ya murmushi ya ce mata: "No, lafiya ƙalau. Baba ne ya ce a ɗan dakata Ajwad ɗin ya ƙara samun lafiya sosai. Dan yaron nan ya bugu sosai, don ma Allah ya bashi ƙarfin hali ne. Ga kuma mutane sun yi ƙoƙari na zuwa wancan ɗin. Ga azumi yana gabato mu, kwana 10 kawai ya rage. Sai ya ce a bari kawai bayan sallah idan muna da rabo kawai sai a yi. Amma ni ma na so a yi kawai a huta. Kuma uwarsa ta ƙi bani haɗin kai, amma ina so in hora su akan yarinyar ita ma kanta. Idan son samu ne kada ta tare yanzu har sai bayan sallar, ita ma da kansa ya maganti ya faɗa mana dalilin ƙin amsar aurenta da ya yi. Har kuma ya nemi ya kashe kansa akan haka. Amma na san da wahala ta bari. Duk da dai jiya da yau na ga ta daure. Ana so a ga gudun ruwana. Kuma za su sha mamaki daga ita har ɗan nata don na shirya musu sosai."
Gabaki ɗaya takaici ma ya hana Mami magana. Ji take tamkar ta falle fuskar Abba da mari ta huta daga ita har yayar tata. Amma dai suka danne da ƙyar suna ƙawata fuskarsu da murmushi kaɗan. Da ƙyar Anti Babba ta buɗe baki ta ce masa, "Kai ma dai ka san ba za ta bari ka hora shi ba, Abban Fadil. Amma hakan shine daidai. Ya kamata ya san muhimmancin yarinyar. Kar ya ga an bashi bagas ya ɗauka arha ya samu." Murmushi Abba ya saki ya kalle ta kana ya ce, "A to ke ma dai kya faɗa anti, amma ba za ta taɓa yadda ba. Shekaran jiya fa kuka ta sanya min wai ina son na maida masa ciwo baya. Tunda dai an yi ya wuce a haƙura mana. Kai, ban san irin son da Fatima ke wa yaranta ba wallahi." Shiru Anti Babba ta masa dan maganarsa ta ƙarshe sake sukar mata zuciya take. Ita kuwa Mami ma sai ta miƙe abinta. Shi ma kiran wayarsa da aka yi sai ya sa shi miƙewa ya fita. Da kallo suka bi shi yana fita, Mami ta miƙe a fusace har idanuwanta na tara ƙwalla tana faɗin, "Ashe kuwa da rigima kuwa a cikin gidan nan, anti." Da sauri Anti Babba ta rufe mata baki. Sai kuma ta kama hannunta suka fice ta baya zuwa sashinta. Har dare Ummu bata san yayar Mami na gidan ba. Sai kusan 8 AA sun dawo daga masallaci. Shi kaɗai ya wuce sashin Ummu. Babban yaya da Fauzan kowa nashi sashin ya wuce. Abba kuwa sun bar su a waje yana gaisawa da makwabcinsu. Kai tsaye ofisa AA ya haura. Dan ƙasan masu aiki na gyarawa ne kasancewar a nan suka tashi. Shiru falon babu kowa sai ƙamshi mai daɗi na turaren wuta da aka saka shi ke tashi. Cikin yanayinsa na wanda ya sha faman jiyya ya kai kwance a doguwar kujera. A haka ya jawo remote ɗin TV da na AC ya kunna. Yana cikin searching channel Ummu ta fito daga bedroom ɗinta. Zama ta tana ɗan matse fuska ta da faɗin, "Auta, kun dawo?" Remote ɗin TV ya ajiye tare da juyowa ya kalle ta. Maganar da ya yunƙurin yi ya haɗiye tare da tashi zaune idanuwansa a kanta. Fahimtar kamar ya gane yanayin da take ciki ya sa ta saurin gyara fuskarta. Cikin murmushi ta ce masa, "Lafiya? Yana ka tashi?" "Ummu, mu je asibiti." Ya faɗa cikin sanyi da damuwa maimakon amsa tambayar da ta yi masa. Murmushi Ummu ta saki tana gyara ƙafafunta. "Ah, asibiti kuma? Ka gani lafiya ta ƙalau." Idanuwansa da suka ɗan kaɗa ya tsira ma ƙafafuwanta, sai kuma ya zamo ƙasan lallausan kafet ɗin falon ya zauna gab da ita. Ƙafafun nata ya kamo ya ɗora a saman jikinsa. Duk sun yi fushi kuwa. Cikin sauri AA ya ɗago yana kallonta. "Ummu, dan Allah ki tashi mu je asibiti, kalli fa ƙafafuwanki." Murmushi sosai Ummu ta yi tare da faɗin, "Oh oh oh, look. There is nothing wrong, my dear. I'm okay fa. Kawai don kwana 2 ban motsa ba ne ba. Sannan kuma yau na manta ban sha magani na da yamma ba. Sai yanzu da na tuna na sha bayan na idar da sallah. Ina mai tabbatar maka za ta sauka yanzu yanzun nan." Sam ba wai zuciyarsa ta gamsu ba ne. Amma ba zai iya jayayya da ita ba, sai kawai ya shiga mammatsa mata ƙafafuwan. Ido kawai Ummu ta zuba masa tana murmushi. Dan ta san ya yi shiru ne kawai ba dan ya gamsu ba. Cikin son ya masa damuwar da ta bayyana akan fuskarsa ta ce masa, "Auta, ya kamata ka ci abinci fa. Sai ka sha maganin ka, dakta ya ce ƙarfe 8 amma gashi har ta shige baka nemi abinci ba." Fuskar AA a narke sosai ya kalli Ummu ya ce mata, "Ummu, ba fa na jin cin komai fa. Zan sha maganin kawai." "A'a, ba zai yiwu ba, bara na haɗa maka koti ne to." Da sauri ya mai da ƙafafuwan nata da take neman janyewa a jikinsa. "No Ummu, zan haɗa da kaina, zauna ki huta, na ji sauƙi sosai." "Haka ake so my baby, Allah ya ƙara afuwa kaji? Amma wannan jikin naka da sauran ƙarfinsa. Bara kawai na kira Inte ta haɗa maka." Fuska AA ya mutsa don shi fa baya son masu aiki suna masa abin da zai ci. Ba wai don ba su da tsafta ba ne ko ƙyamatarsu ba. A'a, kaf ma'aikatan gidansu da iliminsu da kuma tsaftarsu. Kawai shi abinci idan ba na Ummu ba ne baya so, sai dai idan ta ƙure. Dan ko abincin Mami yakan daɗe bai ci a gidan ba balle masu aiki. Su Sahiba kam ai da wahala su girka abinci ya ci. Shi kallon ma ba su iya yake musu ba. Ummu da ta fahimci baya so sai ta murmushi. Daidai nan Manal ta fito daga bedroom ɗin Umma hannunta riƙe da novels.
Sai waya manne a kunnenta tana magana da didinta Shahida. Sam hankalinta bai kai kan AA ba sai Ummu da ke zaune a kujera. Sai da ta zo gab da su, fuskar ta ƙawace da murmushin da ya ƙara mata kyawu sosai, tana faɗin, "Kai Didi, to ga Ummu ɗin." A sannan ne idanuwan da suka sauka a kansa. Ai da gudun tsiya ta janye su tana haɗiye murmushin nata. Shi ma nasa idanuwan da ya ɗan zuba mata ya janye. Daidai nan Ummu ta kai wayar da ta amsa a hannun nata kunnenta. Ƙoƙarin juyawa Manal ta bar falon, Ummu ta riƙo hannunta tana mata alamar ta tsaya. Sai kuma ta ɗan janye wayar a kunnenta a hankali ta ce mata, "Manal, haɗa ma mijinki tea, kin ji?" Mai da wayar Ummu ta ci gaba da amsa gaisuwar Shahida tana murmushi. Manal dai ta kasa motsawa, don haka kawai furucin Ummu ɗin ya ratsa mata jikinta da kyau. Kalmar mijinki ɗin nan da Ummu ta ambata sai ta ji ta mata nauyi sosai a ƙirjinta. Juyawar da Ummu ta ɗan kalle ta yasa ta ajiye novels ɗin hannun nata ta nufi hanyar star. Cikin sanyin jiki tamkar wadda aka salibe ma kuzari. Ƙasa-ƙasa ya bi ta da kallo. Sai kuma a hankali ya ɗan limshe idanuwan nasa yana mai sakin ajiyar zuciya a can ƙasan maƙoshinsa. Nan ya ci gaba da matsawa Ummu ƙafafuwan nata. Sarai Ummu na lura da su da yanayin da suka shiga. Amma sai ta basar ta ci gaba da wayarta da take yi da Shahida. Kusan mintunoni 10 sai ga Manal ta dawo da tea ɗin. Nan ta samu har yanzu Ummu na waya. Yayin da AA kuma riƙe da novels ɗinta kansa a ƙafar Ummu ɗin. Daidai gwiwar ya ɗan kwantar daga zaunen da yake. Murmushi Ummu ta mata da nuna mata gaban AA ɗin da alamar ta ajiye a madaidaicin tray ɗin da ta saka a kan center table. Gyaɗa kanta Manal ta tare da kaiwa duken a gabansa ta ajiye tray ɗin a hankali. Sai a lokacin ya ɗago idanuwansa ya ɗan kalle ta. Fuskarta ta ɗan ɓata tana kallon littafin da ke hannunsa. Sai kuma ta yi masa lu da idanuwanta irin na haushin nan da ke nuni da waye ya ce ya ɗaukar mata littafinta. Labbansa da ciwo ya saka suka sake komawa pink sosai wani taɓe mata. Tare da ɗage mata gira kaɗan irin na an ɗauka ɗin. Sai hakan ya sake tunzura ta ta miƙa hannunta za ta warce novels ɗin. Janyewa yana mai ɗan zaro idanuwa waje na mamakinta. Harara ta sake dalla masa ta ɗauke kanta. Shayin ta shiga haɗa masa, ta san baya shan suga sosai tun zamanin ƙuruciya. Don ko san da ya tashan shan chocolate baya shan mai shuga sam. Saboda baya shiri da shi. Gwara-gwara ma zuma ita kam yana masifar so. Shi ne ma ya koya mata santa sosai ita ma. Amma don neman magana yanzu Manal ɗin sai ta ɗibo har guda huɗu, kasancewar mai ‘ya'ya ne za ta afka masa. Ai bai ma san ya cafke hannunta ba yana ɗan waro idanuwansa tare da faɗin, "Ummu, kin ganta ko za ta saka min shuga?" Ummu da ta basar da su kamar bata san ma me suke yi ba ta kalle su. Cikin shagwaɓa Manal ɗin ta ƙwace hannunta daga riƙon da ya mata ta ce mata, "Ummu, ni ma fa novels ɗina ya ɗaukar min." Ita dai Ummu sai suka nemi masu saka ta dariya. Dan idanuwan Manal har sun fara ƙyalli alamar taruwar ƙwalla. Ta fahimci su fa idan suna a gabanta mantawa suke yanzu ba da ba ne sun girma. Daidai nan mami da yayita suke sallama ba tare da Ummu tare ba faɗan ba. Kusan a tare Manal da Ummu suka amsa sallamar, sai dai ita Manal a hankali. AA kuwa a ƙasan makoshinsa ya amsa ya kai tea ɗinsa da ya ɗauka ya kai baki. Yayin da ya ƙi yadda ya kalli su mami da tun shigowarsu ita idanuwanta ke a kansu. Kana kuma a kaikaice. Dan ba ƙaramin dukan zuciyarta ganin su a taron yayi ba. Ga yanayin zaman nasu kusa da kusa dan tire ɗin ne kawai ya raba su. Sai ƙafar Ummu da ke kusa da AA gab. Ɗayar kuma kusa da Manal. Manal ɗin ce ta fara ƙoƙarin gaishe da su. Yayin da shi kuma ya ɗan basar da farko sai Ummu da ke sallama da Ami. Da ƙyar mami ta danna zuciyarta ta amsa gaisuwar Manal ɗin. Yayin da kuwa dan makirci tuni ta washe haƙora tana tsokanar AA da Manal. Wai autanci sun zo sun saka babarsa a gaba. Yadda dariya Ummu ta tare da faɗin, "Anti, har da keke ma ba za ku bar min yara su huta ba? Saukar yaushe babu labari haka." Anti ta ba da amsa AA ya gaishe ta. Amsawa ta da kulawa tana jajanta masa jiki. Kansa kawai jinjina mata yana bin Manal da ta miƙe da kallon ƙasa-ƙasa. Haka ma mami da yayarta a kaikaice Manal ɗin suke kallo.
Ko kuma da abin da yake kisimawa a zuciyarsa akan yarinyar. Yayin da Ummu kam hankalinta ke kan AA kawai. Babu jimawa Manal ta dawo da ƙaramin tire ta saka ruwa da lemo da kofi ta ajiye a gaban antin Mami. Ita kuwa sai ta shiga saka mata albarka cike da makirci har da faɗin, "A lallai na ƙara yadda autar Hajiya Fatima ta girma." Kunya ce ta kama Manal, don haka ta silale za ta bar gurin. Yayin da Ummu ke dariya, Mami na taya ta da murmushin yaƙi. AA kam novels yake karantawa hankali kwance na shan tea ɗinsa. Ummu ce ta tsaida Manal ganin ta nufi hanyar ɗaki. "Auta, dawo ki ci abinci, na san daga wannan shigar za ki iya neman wajen kwanciya." Kan Manal a ƙasa da murmushi ta ce, "Ummu, bana jin yunwa Allah. Sannan ba kwanciya zan yi ba, yanzu zan dawo." Kai kawai Ummu ta jinjina mata. Ita kuma ta shige tana istighfar akan ƙaryar da ta yi wa Ummu ɗin. Don har ga Allah ba ta yi niyyar dawowa ba sam. Hira ce ta ɓarke sosai a tsakanin Ummu da su Mami. Sai dai ita hankalinta ya rabu da rashin dawowar Manal falo. Sam ba ta son yarinyar ta takura kanta. Dan ta fahimci har yanzu Manal ɗin bata gama dawowa Manal ɗinta ta baya ba. Ba komai ta saki jikinta kamar yadda suke a da ba. Yanzu ma wata kunya take neman ƙirƙira a tsakaninsu. Shi yasa take ta ƙoƙarin ganin ta kauda mata da yanayin. AA dai har yanzu yana zaune yana sauraron su. Sai dai a zahiri zaka ɗauka ga baki ɗaya hankalinsa yana kan littafin da yau Manal ƙwace ne. Sai dai sam ba haka ba ne. Mamakinsu ne kawai ke nuƙurƙusar masa zuciyarsa da ruhinsa. Don su duka biyun ya musu farin sanin da har ma waɗanda ba su bayyana a gabansa ba. Haka yake. Mutum ne shi mai tsartar tsiya. Allah ya azurta shi da saurin gane halayyar mutane a ƙanƙanin lokaci balle su. Kuma wannan halin nasa tun yana yaro yake tare da abinsa. Miskilancinsa da rashin yawan magana ya sa ba a fahimtar hakan kai tsaye. Sai Ummu ɗinsa da ta gama saninsa in and out. Duk da halinsa na kansu, Mami ya fahimci hankalin Ummu kuma a rarrabe yake. Ganin yadda take ta faman kallon hanyar bedroom ɗinta ya sa shi ya ajiye novels ɗin hannunsa ya ɗauki kofin da ya gama shan tea. Kana ya haɗa wani shayin cike da kulawa ya kalli Ummu ya ce, "Ummu, bara na kai mata wannan, na ga duk kin damu ko?" Murmushi Ummu ta yi masa tana jinjina kanta. Sai kuma ta shiga sanya masa albarka. Shi dai ya wuce yana amsawa fuskarsa da ɗan murmushi. Daga Mami har yayarta da kallon takaici su kuwa suka bi shi. Suna ganin Ummu ta juyo gare su suka basar. Ni kam na ce mu kam abokan Ajwad mun tafi kaiwa Manal shayi. Amma fa ba za mu ci amanar Abba ba. Babu nokin babu komai ya tura ƙofar ya shiga. Tana zaune a gaban miro tana shafa mai daga ita sai tawul. Cikin yanayinta na rashin gaggawa ta jiyo duk da kuwa ta ji tsoro. Amma miskilancinta ya ɓoye hakan akan fuskarta. Shi ma dai saukar da idanuwansa akan nata ya saka zuciyarsa motsawa. Duk da jarumtar da yake nunawa a kanta da danna yanayinsa da tsiya-tsiya saboda miskilancin nan nasa, shi ma ya iya tako. A yanzu kan zuciyar 'yan maza da gangar jiki duk sai da suka motsa da ƙarfin ikon Allah. Da ƙyar ya iya lumshe idanuwansa ganin ta ja hijabinta ta saka a yanayin halin ko in kula da shi. Busasshen yawun da ya haɗiye na samun sassauci daga kasalar da ke neman zagaye ƙarfin da ya samu a yau ɗin. Wanda ya saka Adam's apple ɗinsa motsawa sosai a cikin wuyansa. Cikin tasa dakiyar da basarwar shi ma ya ci gaba da takowa cikin ɗakin. A gabanta a saman miro ɗin ya ajiye kofin shayin. Ba tare da ya sake kallon ta ba ya ɗan jingina bayansa a jikin miro ɗin tare da harɗa hannayensa a ƙirjinsa. Kallon ta ya sosai ya ce mata, "Kin san ba za ki dawo ba, me yasa kika yi ma Ummu ƙarya?" Shiru Manal ta babu alamar za ta tanka masa hakan. Hakan ya sa shi karkatowa ya kalle ta, don abu ne da ya san tafi kowa sanin ya tsana, wato yin magana ana masa banza. A kausashe ganin tana neman miƙewa ma ya ce mata, "Ni nake miki magana kina min banza?" A halayya irin ta AA babu abin da Manal bata sani ba. Kai sai dai ma ta ba wani labari. Don ko Ummu ba don ita uwa bace za ta ce akwai abubuwa da yawa da ita ta fi ta sani game da shi. A yanda AA ya maganar kawai ta fahimci ya hau zuciyar tasa. Da haka ita ma a ɗan tunzure ta jiyo tana kallonsa cikin ido.
Gidanta ɗaya ta ɗage ta ce masa, "Kai da ka shigo ka min sallama ne balle neman izini? Ko an gaya maka dabba ce a ɗakin?" Ta ƙare maganar da balla masa harara ta murguɗa masa baki. Yadda ka san Robert haka ya tsaya yana kallon ta kawai har ta ƙarasa shiga cikin closet ɗin Ummu. Da wani irin salo ya shiga girgiza kansa irin na ɓacin ran yana cizon lips ɗinsa. A ƙasar ransa kam rayawa yake yi. Wato yarinyar nan duk randa na tashi gyara mata zama za ta bambance akwai tazarar shekaru a tsakaninmu masu yawa ƙwarai da gaske. A zahiri kam closet ɗin ya nufa shi ma. Sam Manal bata san da isowarsa wajen ba. Hankalinta na zaɓar kayan baccin da za ta saka. Dan tun shekaran jiya Ummu ta saka inti mai aikinta ta shirya kayan Manal ɗin a cikin closet ɗinta. Tunda babu ranar komawar Manal ɗin sashinta. Sama ta ka kawai ta ji nutsatsiyar muryarsa mai cike da zurfi da fitar iska a cikin kunnenta. "Amma kin san zan iya dirja bakinki a ɗakin nan har sai yayi jini ba tare da sanin kowa ba ko? Bar ganin abbanki ya tsaya miki. Tsab zan koya miki yadda ake ma miji magana cikin tausasawa da ladabi. Kana na bar masa ke sai na ƙara gaba har sai kin haihu zan dawo." Yanda ya ƙare zancen cikin ƙasan maƙoshi da busa mata hucinsa akan dokin wuyanta zuwa cikin kunne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fiki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany kai da ko ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.